Salatu duha fil hadar. Wannan zai karantar da mu salatu duha, sallar walaha a zaman gida. An karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, ausani khalili bi salas, masoyina ya mun wasici da abu uku, la ada'uhunna ta amut, ba zan bar su ba hanna mutu. Saumi salasati ayyamin min kulli shahr, azumi uku a kowane wata. Wa salati duha, da sallar walaha, raka'atai ad-duha, kamar yadda ya zo a wata riwaya, raka'o'i guda biyu na walaha, ko raka'a biyu ne ka wadatu da su. Wa naumin ala witr, da kuma bacci bisa wutiri, kai wuturinka, kai shafa'inka da wutiri kafin ka kwanta. Kaga mu yanzu masu rauni yan ƙarshen zamani, amma abin da ya kamata kenan, kai raka'o'inka in ma uku ne, kai kwanciyarka, ko ba haka ba? A to an kwanta shi rara bacci kawai ake, ba tashi ake iya yi ba. Kar ka yi babun baɗinu, kai ba ka yi ba kafin baccin, kai ka san kuma ka kwanta dama ba tashi kake iya yi ba. Alam ɗin ma wurga hannu za ka yi ka danna shi kawai shikenan, ka take ta ko ka ci gaba. To ka ga yanzu mu da muke wannan rayuwar, me ya kamace mu? Ka yi sallar ka kafin ka kwanta, in ka samu dama ka tashi shikenan, ka yi dai wuturin ka, ya kai ta nafi, kai ta raka'a biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai abin da ya sawaka. In baka samu ka tashi ba kuma dai ka yi abin da kai. Saboda haka wannan shi ya kamata. Amma wanda yake da ƙoƙari, yake da ijtihadi, ya san yana iya tashi, to ba laifi ya tashi. To wayannan su ne abubuwa uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah wasiya. Ha sahabi ne guda, amma tunda yana da matsalar tashi, tunda yana wuni da rana yana kai komo harkar neman ilimi, to ba sauƙi kuma ya tashi da daddare ya yi mai, ya ce zai yi a sallah. Saboda haka sai manzo Allah ya bashi shawara ya ringa yin sallar sa kafin ya kwanta. Amma nan kuma baya nuna a wasu lokuta ba zai samu fursa ya tashi ba. In ka samu wannan fursa shikenan, amma dai ya zama akwai abin da ka sabarwa kanka. In ka ga cewa kana raba ɗaya biyu, to kai sallar ka kafin ka kwanta. Na'am. Na'am.
Yanzu misali kamar kuma ka yi wutirin ka kwanta kuma sai ka tashi kuma kafin.
Shine bayanin da na yi. Shi witiri la witrani fi laila, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Saboda haka shi wutirin ba za ka maimaita shi ba, amma ba laifi kai raka'o'in ka biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai abin da ya sawwaka. Ina jin kun gane. Na.
Malam, kamar sun ce in ka tashi za ka iya yin raka'a ɗaya kai sallama ka haɗa da wancan wutirin suka ce.
Wannan ka ajiye shi, wannan wani gwaranci ne jama'a. Wai ka riga ka yi wuturi, wai ka tayi ka kai kawo raka'a ɗaya, wai kai sallama, wai ka cike wancan wuturin. Kuma ko bayanin ba adima ba sa yi yanzu, duk wannan tazarar da aka samu da abubuwan da kai wai duk a cikin sallah kake ko? Eh, duk baccin da kai da sauran abubuwan da kai, wai duk a cikin sallah kake kenan ko? Dan ko bayanin ba adi ba sa yi. To wannan babu, kawai kai dai in ka samu damar da za ka tashi, wuturi in ka yi shi a farkon dare ba za a maimaita shi ba, ya riga ya yi. Ina jin kun gane. Don haka a ƙarshe he kai ba laifi kai raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, babu laifi, ba wanda ya hana ka wannan. Amma wuturi ba za ka maimaita shi ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wani lokaci ne kuma yafi soyuwa akan raka'atul fajr?
Ita rakatul fajr dama an ce raka'o'i guda biyun alfajir, daga alfajir ya bullo. Su lokacin su sai alfajir ya bullo. Dole mutum ya yi ta'akkut, wato ya tabbatar cewa alfijir ya bullo. Yaushe alfijir yake bullowa ka tabbatar, ko ka leka ka gani, ko kuma ka riƙe lokacin, shikenan.
Yanzu malam, kamar mai zuwa masallaci da wuri, in ya je tahiyatul masjid kafin alfijir ya keto, zai jira bayan ya keto sai ya yi nafilarsa ba wani matsala?
Ba laifi. Ko ka yi raka'atul fajr a gida, ka je masallaci kuma liman bai zo ba, za ka iya tahiyatul masjid ko ba za ka iya ba? Ina jin kun fahimta. Za ka iya. Shine zance mafi inganci. Shi yasa ko a mazhaban Malikiya ma ruwayoyi biyu ake da su, kuma riwayar da aka fi gabatarwa ita ce babu laifi kai ko da kai raka'atul fajr a gida, in ka zo masallaci liman bai zo ba kai tahiyatul masjid, babu laifi, sai ka zauna. Sabanin abin da wasu suke su zauna, ko a mazhaba riwayoyi biyu ne. Na.
Malam, akan sallan walha ne.
Eh.
Sallan walha kamar da wani misali lokaci take kamawa, kuma sallan da ake yin ta after azkar na masallaci lokacin da gari ya waye kamar 6.
Eh.
Shi kuma ya
Wato kun san an yi saɓani.
Shin salatu duha hiya salatul ishraq? Ina jin kun gane. Shin sallar walha ita ce wannan sallar da ake yi bayan bullowar rana, rana an ta fito ta ɗago ɗin nan, wannan ita ce walha ko salloli ne daban-daban, wacce daban walha daban? Amma dai abin da ya fi inganci bayan nikashin tawil, wato dogon zance da malamai suka yi, shine sallah ce guda. Wato wannan shine mafarin salatu duha, lokacinta yana fara. Shi yasa salatu duha tana daga cikin salloli mafiya tsawon lokaci, domin tun daga lokacin da rana ta bullo ta ɗago, wato bayan bullowar rana da kamar minti 10 zuwa 15, to shikenan lokacin salatu duha yayi. Idan rana tana fitowa misali ƙarfe 6 daidai, to za ka ƙara minti 10 zuwa 15, to yanzu sallah ta halatta kenan. Rana ta bullo ta ɗago, ma'ana an ga ƙwallanta. Ina jin kun fahimta. Shine ma ka san akwai haskenta ɗin nan da zaka gani, amma ranar kuma bata fito daga hijabinta ba. To wannan lokacin ba a sallah. Zaka ga tsakanin baya wuce minti 10 ko wani makamanci haka, za ga ta fita daga cikin wannan hijabin. To sallah ta halatta kenan. To daga nan salatu duha take farawa har kuma lokacin zawali. Gab da zawali to shine lokacin duha ya fita, wato gab da azahar, wanda shi ma wasu 'yan mintuna ne takaitattu. Wato tsakanin fitar lokacin salatu duha da lokacin azahar shi ma mintuna ne. Ina jin kun gane. To wannan duka lokaci ne na salatu duha a zancen da ya fi inganci. Wallahu a'lam.
Malam, mutum ya yi wannan sallah yana cikin mutanen da suka samu wannan falala da ake faɗa, ya zauna bayan sallah asuba yana.
A sosai kuwa, sosai ma ya samu falala, ba karamar falala ba. Kuma wannan yasa ai magabata suke abin nan. Kun san sallar duha a farkon musulunci, wato farkon hijira da aka zuwa Madina, ba a raya ta sosai. Saboda me? Da an yi sallah sahabbai lokacin talakawa ne sosai. Saboda haka kowa zai fita, mai tafiya gona, mai tafiya kwada, kowa ya tafi wajen aikinsa. Amma bayan kuma musulunci ya yi ƙarfi, baitulmali ya yi nauyi, da yawa sahabbai sun zama masu kuɗi. Saboda futuhat da aka buɗe garuruwa, wannan ya sa sun samu wadata. To sai ya zama ba sa fita ayyuka irin da sassafe kamar yadda abin yake a farkon lamari. Kamar dai kai ne da kana talaka, kaga kila sassafe kake fita ka je ka bi motar kasuwa da sauransu. Yanzu kuma ka yi kuɗi, kila baka abin nan ma, kila kai yanzu sai ka yi sallar duhar ma kake zuwa ka kwanta. To sahabbai galibinsu sai sun yi.